Ya Sheikh, an gama shiri tsaf za a yi taron nan na karatun Alkur'ani, sai aka ji an ɗage. Mutane da yawa sun niƙi gari, suna ma bugo mana waya, za ku kasance a filin nan, muna son mu zo. Sai aka ji an ɗage. Me ya faru ne?
To, wannan da yake tsari ne na Supreme Council of Islamic Affairs wanda mai alfarma Sarkin Musulmi ke jagoranta. Amma da yake an fidda wannan sanarwa, shi yasa ko farko mutane suka kasa fahimtar me muka yi, domin mun isar da saƙonni ne wa mutanenmu a lokacin da muke gaya musu, yayin da sauran ƙungiyoyi kowa ke gaya wa al'ummarsa cewa muna so a samu haɗin kai, al'ummar musulmi su ba wa wannan tsari da Sarkin Musulmi ya zo da shi goyon baya. Amma wasu suka ɗauka ƙungiyar mu ce take shiryawa. Amma alhamdulillah, mun gode Allah, daga baya kowa ya gane kuma ya fahimta. Yayin da ake tsammanin za a yi wannan taro, ana hasashen mahaddata Alƙur'ani mai girma daga kowane ɓangare na Najeriya akan mutum 30,000 za su zo a haɗu a karantar, a yi taro mai albarka wanda zai zamanto kamar wato wani conference wanda za a tattauna akan Alƙur'ani, ya kawo haɗin kai na al'ummar musulmi. Ba shi da bambanci da gasan karatun Alƙur'ani mai girma, ba shi da bambanci da sauran conference da dukkan ƙungiyoyi suke shiryawa don tattaunawa akan Alƙur'ani ko akan wani abu na daban ko akan zaman lafiya. To amma da aka tashi wato kawo list ɗin waɗanda suke sha'awar abin bayan an fahimci abin, don da ba a fahimce shi ba, saboda waɗansu sun ƙoƙarin siyasantar da abin, alhalin babu siyasa a ciki. Idan ka ce siyasa ne, to siyasa za a yi.
Wato kana ganin an
Ina zuwa dai, ina zuwa dai. Akwai wanda suka ba wannan fuskar irin wannan tunani, amma na san su ma ya zuwa yanzu sun gane babu siyasa a ciki. Akwai wanda suka suka cewa za a zo a yi karatun Qur'ani ne a sauke wani adadi, dalilin wannan saukewan ya zama sanadiyan halaka waɗansu, wanda duk babu wannan. Alƙur'ani ai rahama ce, Alƙur'ani tausayi ne, Alƙur'ani na kawo zaman lafiya. Amma da aka tashi mutum 30,000 nan da za a zo don a yi wannan taro, da hanyar tara su, ka san mutane nawa suka nuna sha'awa? Sama da mutum 500,000. Kowa yana so, kuma mahaddatan Alƙur'ani mai girma. Mu kan ma wannan ƙungiya ba mu san muna da adadin mahaddatan Alƙur'ani masu yawa ba. Ga kwamitin mu na malamai na mahaddatan Alƙur'ani, sai da suka tantance mahaddatan Alƙur'ani kusan mutum 100,000, wanda kowa na sha'awar ya zo don wannan taro. To a sai kenan saboda 500,000 kenan sun samu sama da 500,000 a gefen mu kawai, wa'anda mahaddata Alƙur'ani mai girma ne. Sannan akwai sauran ƙungiyoyi, su ma sun kawo nasu. Me kake tsammani idan aka ce lokaci guda 30,000 ake so, 500,000 suka shigo, ina za ka ajiye su? Ko mutum miliyan 1 suka shigo, ina za ka ajiye su? Kuma sauran taron bai wuce sati guda ba. Shi yasa mai alfarma Sarkin Musulmi ya kira dukkan waɗanda ya kamata a tattauna. To kun ga wannan abu fa ya karɓo. Kuma sannan muna tsoron mu kira mutum 30,000, mutum miliyan 1 su shigo mana, mu rasa yadda za a yi. Kuma mahaddatan Qur'ani ka ajiye su, su walakantu, su shiga cikin damuwa, to kai ma za ka shiga cikin matsala. Shi yasa gwanda a ɗaga taron zuwa wani lokacin da za a sake shirya shi, a ga yaya za a iya controlling ɗin mutanen adadin kawai waɗanda aka gayyato ɗin. Lura da wannan, mai alfarma ya ce an ɗage zuwa bayan Ramadan, za a nemi wata rana da ta dace don a sake sanar da al'umma. Ba an fasa ba, an ɗage zuwa wannan lokaci. Saboda haka in ka da wani ƙarin bayani da kake nema, samu mai alfarma Sarkin Musulmi ya ƙara maka. Ni dai iya saƙon da na ji kenan a wurin mai alfarma, kuma na isar da shi, kuma muna da goyon baya da haɗin kai akan wannan, da fatan Allah ya sa albarka mai yawa.